السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau muna 11 ga wannan wata mai albarka na Ramadana na wannan shekara ta 1443. Muna nan dai in ‘yan uwa suna biye da mu a cikin suratun Nahali, za mu tashi a aya ta 61 insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى، لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya ga abin da yake faɗa mana a waɗannan ayoyi. Allah ya ce, mun ji dai bayani yadda kafirai da mushrikai suke ja da Allah, suke ja da ayoyinsa, suke ja da annabawansa. Mun ji yadda suke fito na fito da Allah, da ɓarna a bayan ƙasa, da zagon ƙasa, da makirce-makirce da kutungwila da suke wa addinin musulunci da al'umman musulmi da ɓarna a bayan ƙasa. Allah a yau yana cewa lau yu'akhidullahu nasa bi zulmihim, da Allah yana kama mutane ya saukar musu da azaba ya halaka mutane mutum nan take sakamakon abin da ya yi na kafurci ko na zalunci ko na ɓarna ko kashe mutum ko aikata wani haramun da Allah ce kada a yi, kaga mutum ya aikata ɗin, ya keta hurumin Allah, ya aikata kuma tare da tinƙaho da girman kai da jiji da kai, ko a ce yayi ya ƙi tare da nuna isa da tumbatsa. To Allah ya ce da ina halaka mutum nan take in ya mun haka, da kayi un halaka ka, da kayi laifi un halaka ka, da kayi shirka un halaka ka, da wannan ya kafurci un halaka shi, da wannan ya kashe rai un kashe shi nan take. To Allah ya ce ma taraka alaiha min dabbatin, da yanzu babu wani abin halitta a doron ƙasa da yake existing, in ji Allah. Ɗagawa, ɗaga ƙafa da nike yi da saurarawa da haƙuri, in ji Allah, da nike yi, shi yasa kuke gani akwai sauran mutane a doron ƙasa. Amma da mutum da ya mun ummasa ummai da martani nan take, Allah ce da ba mutane. To da waye ne baya kuskure? Waye ne da baya zalunci? To.
Allah ce ɗaga ƙafa nike yi, shi yasa kuke gani da sauran mutane a duniyan nan. Walakin yu'akhiruhum, Allah ce to abinda nake yi nakan ɗaga ƙafa, un yi ta haƙuri, un yi ta haƙuri, ka saba, un yi haƙuri, ka saba, un yi haƙuri, wannan ya ci riba, wannan ya yi zina, wannan su kafa ƙungiyar liwaɗi, a yi shekara da shekaru su yaɗa ɓarna, kaga kafiri ya kashe rayuka, ya ƙona rayuka, ya halaka dukiya. Allah ce ina haƙuri, ina haƙuri, na bar kowa har lokacin da na ajiye masa na ajalinsa. Nan kan idan ajalin mutum ya zo, to ba zai taɓa kuɓuce mun ba, in ji Allah. Jinkirtawa da Allah yake wa mai saɓo, jinkirtawa da Allah yake wa kafiri, jinkirtawa da Allah yake wa mushiriki da mai keta iyakokin Allah, Allah ce ina yi ne ko ya shirya, ko ya ji wa'azi, ko ya ji gargaɗi a wani gu, ya zo ya tuba, in karɓe shi hannu bibbiyu, in ji Allah, in yafe masa. Amma wani jinkirtawa da ɗaga ƙafan sai ya riƙa kuma sanya masa wani tinƙaho, ya ce gashi mun yi kaza, mun yi kaza, ba abin da ya same mu, har ana ƙaryan wai za a ja mana yasin. To ga munan ƙalau, mun ƙona masallatan, mun halaka kaza, mun kashe ma annabin Allah, me ya same mu? Haka za ka samu kafirai suke yi. Ka samu a kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Za ka ga kafirai idan musulmai sun wuce ta gabansu ko suka yi wani ta'asa ko ta'addanci ga al'umma, sai ka ga sun zo, idan qalabu ila ahlihim, idan suka da gidajensu su kafirai din, sai ka ji suna yi wa ‘yan uwansu da iyalansu hiran abin da suka yi. Ai yau mun ritsa su, mun ƙona su, mun halaka su, mun ƙona masallatansu, mun yi kaza, mun yi kaza, mun ƙona ƙur'ani, mun yi kaza, mun yi kaza. In qalabu ila ahlihim fakihun, za ka ga suna alfahari idan suka koma. Sai ka ji ana ce kai, ai su Sunday kenan maganin mutanen, ana ziga su kawai, ana alfahari. Allah ya ce walakin yu'akhiruhum, ni Allah ina jinkirta ma kowa yayi ta abin da ya ga dama, yayi ta ta'addancin shi, ina ɗaga mai ƙafa har ranan da na aje masa na ajalinsa. Fa'iza ja'a ajaluhum, idan ajalinsu da na ɗiba musu iya kwanakinsu na duniya ya yi, to la yasta'khiruna sa'atan, nan kuma ba zan ɗaga musu ƙafa daidai da saƙon ɗaya ba, in ji Allah. Ba ɗaga ƙafa, da an ɗaga, da an yi haƙuri, da an sassauta, da an yi afuwa. Yanzu tun da ajali ya zo, lokacin barin duniyan da na ɗiba mutum ya yi, to anan Allah ce babu wani haƙuri kuma babu wani ɗaga ƙafa, babu wani sassautawa, ko da na sakan ɗaya, daƙiƙa ɗaya babu, in ji Allah. Wala yastaqdimun, babu ƙara wa mutum sakan ɗaya, ba zan ragi mutum daga abin da na ɗiba masa na rayuwansa ba, haka nan ba zan ƙara masa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ba zan taɓa ƙara masa ba. Shi yasa za ka ga an yi hatsari wani sa'i, sai ka ga nan take wani ya mutu, wani kuma nan take a kan hanyar shi ta zuwa asibiti Allah zai karɓe shi. Kaga waɗannan 'yan mintunan su suka rage masa. Wancan da yake nashi ya cika, a nan kawai ran ya tafi. Wani kuma 'yan mintunan da zai samu a kan hanyar kai shi asibiti, to zan hai'un ɗauran wani bai kai asibiti ba, wani a kai shi kaji ya yi kwana 2 ya rasu washe gari. To ya kaga da kwana biyun nan ne suka rage. Ba za mu taɓa tawaye su ba, shi yasa ba mu ɗauki ran shi wajen hatsarin nan take ba. Akwai sauran kwana 2, sai ya ƙarasa su a asibiti, sai aka ɗauki ransa. Wani kuma akwai 'yan mintoci da zai yi dama da suka rage, su ne ya ƙarasa su a hanyar kai shi asibiti. To Allah ce ba za mu rage waɗannan mintunan ba, shi yasa ba mu ɗauke shi nan take ba, in ji Allah. Ina fata an gane ko? Nan fa babu wani excuse, babu wani abin nan, tafiya ta zo kawai. Su waɗannan kafirai da mushrikai, wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, sai kaga suna danganta wa Allah abun da su ba sa so a danganta musu shi.
Suna danganta wa Allah abin da suke kyaman a danganta shi zuwa gare su, shine ‘ya'ya. Su ce Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, yana da ‘ya'ya mata, su ne mala'iku. To Allah ya ce kaga su idan aka musu albishir an haifan musu ‘ya mace, ya suke ji? Ɓacin rai, baƙin ciki, turunmu ne fuskansu suke, su ɗaure fuska, su murtuƙe fuskansu, saboda an musu albishir da ‘ya mace, ba sa so, suna ganin ƙasƙanci ne da wulaƙanci. To amma za su iya buɗe baki su danganta su ‘ya'ya ga Allah, mala'iku, su ce Allah yana da ɗa, Allah yana da ɗa. Kaji mutum ya furta ya ce shi mawadaci ne, yana da arziki, bai so a ce shi talaka ne, amma kaga sun danganta talauci ga Allah. Kaga su mutum baya so a ce yana da rowa, yana da ƙwauro, yana da mako da damƙe hannu, amma zai iya cewa abun nan Allah Maɗaukakin sarki, bal ya dahu, ya ce yadullahi maqbuda, hannun Allah a damƙe yake, Allah baya saki. Abinda bai so sai kaga shi ya danganta shi ga Allah. Su ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Su kuma idan aka danganta su ɗin, aka ce suna da ‘ya'ya, an haifa musu ‘ya mace, kaga hankalinsu na tashi, suna baƙin ciki. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, abunda suke kyama suka tsana ba sa so a danganta gare su, su suna iya danganta shi ga Allah, subhanallah. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba, sai kaga suna kuma harcinsu yana furta ƙarya kawai, ƙarya, ce anna lahumul husna, wai hakan zai ba su aljanna. Alhusna a nan ita ce aljanna. Wai hakan da suke yi, ai suna yardar da Allah ne, suna abin da ya dace ne. Kaga sun ɗauko abokin tarayya sun danganta shi ga Allah, wanda Allah shi kaɗai ya halitta, shi ne kaɗai mai azurtawa, amma sai su ɗauko daga cikin gumaka sai su danganta su ga Allah. Yanzu misali, kai kana da bawa, bayinka, ka san bawa, kai kuma mai bawa dole ka zamanto mai ‘yanci, kai kana da ‘yanci. Ana haɗa bawa da mai ‘yanci a wajen a matsayi? A'a. To mutum ne shi mai ‘yanci ne, yana da dukiya mai ɗimbin yawa, sannan yana da bayi a ƙarƙashinsa da masu masa hidima da aiki na wannan dukiyar. Shin zai yadda a ce dukiyar nan da ya mallaka daidai yake da bawan shi a wajen dukiyan? Daidai yake a bawa, suna sharing equal abin nan shiya na wannan dukiyan, 50-50. Zai so bawan shi, abin mallakan shi, ya zo ya ce wai duk abin da ya mallaka na dukiya wai daidai suke da bawan nan a cikin wannan dukiyan? Ba zai yadda ba. To amma zai iya ɗauko gunki da Allah ne ya halicci bishiyar da aka sassaƙi gunkin da ita, Allah shi ya halicci dutsen da aka sassaƙi gunkin daga dutsen, ko shi ya halicci taɓon da aka yi gunkin da shi, sai ya ɗauko shi sai ya jingina shi ya ce daidai suke da Allah, shi ma yana azurtawa, shi ma Allah ne, ya cancanci a bautata masa. Yanzu wannan a ce ya yi daidai da Allah Maɗaukakin sarki? Su idan aka ce bawan shi daidai yake da shi, ba zai yadda ba. To don me yasa zai ɗauko gunki ya ce daidai yake da shi da Allah, har ya riƙa bautata masa, alhalin Allah ne kaɗai ke azurtawa, ya je yana bautawa gunki? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan abin da harcen su ke girbe-girben faɗa suna yi ne wai anna lahumul husna, wai hakan zai ba su aljanna. Alhusna a nan shine aljanna. Lilladhina ahsanu, lilladhina amanu alhusna wa ziyada, na husna wa ziyada. Waɗanda suka yi imani da Allah suka tsorace shi, Allah zai ba su alhusna, ita ce aljanna, wa ziyada, da ƙari ma a cikin aljanna, shine ladhatun nazari ila wajhillah. Waɗansu suna cewa ziyadatu kabidil hut, wato wani ni'ima ne wanda Allah zai ba su daga hantan kifi na aljanna, za a riƙa dafa musu, za su riƙa ci.
Wani su kuma cika je bayan aljannan, ƙarin da Allah zai musu shine za su riƙa ganin fuskan Allah aljanna yadda take. Shine lazina ahsanul husna wa ziyada. Alhusna ita ce aljanna. Su ma waɗannan suna ganin irin wannan aika aikan da suke zai iya gadar musu aljanna, zai ba su aljanna. Sai ka ga mutum yana ɓarna, yana ta'asa, he ka ga wai wannan hanyar ce wai yake da aƙidan cewa za ta kai shi aljanna. Allah ce la jarama, babu shakka, babu makawa kawai, babu kokonto, anna lahumun nara, wuta ce makomansu, ƙaryansu su da aljanna. Anna lahumun nar, Allah ce makomansu wuta ce, wa annahum mufratun, domin sun yi shirka, sun yi kafurci, sun wuce gona da iri a zamaninsu, a rayuwarsu ta duniya. Ba su bi hanya madaidaiciya ba, ba su bi tafarki madaidaici ba, sun yi ta'addanci da kutse da karantse ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce tallahi, na rantse muku da Allah. Mu fa Allah yake wa magana, amma sai ya rantse mana kuma da shi. In kaji Allah ya rantse a waje, to wataƙila akwai masu musun hakan ne, shi yasa ya rantse. Shi yasa ya rantse. Ai in mutum ya yadda da kai kana magana, ba sai ka rantse mai ba. Ai wani saƙon nan da ka bani na 10,000 in kai ma wani, sun ɓata, sun ɓata. Ce subhanallah, babu komai, haka Allah ya so. Amma mutumin da ka san ba zai yadda da kai ba, yana kallon ka kana ga ce wallahi tallahi sun ɓata. Kaga shi a nan maganan yadda za ka mai daban ne da yadda za ka yi ma wancan. Ina fata an gane ko? Saboda haka Allah ce tallahi, na rantse muku da Allah, laqad arsalna ila umamin, haƙiƙa laqad arsalna rusulana ila umamin, shine takdir. Mun aika manzanninmu da masu gargaɗi da masu wa'azi da annabawanmu ila umamin, zuwa ga al'umomi daban-daban, kamar yadda muka karanta a can baya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. To shine walaqad artallahi laqad arsalna ila umamin. Ya Muhammadu, wallahi mun aika manzanninmu da masu wa'azi da masu gargaɗi da annabawa zuwa ga al'umomi min qablika, waɗanda suka gabace ka. Ba wata al'umma sai da muka tura mata manzo, ba wata ƙabila sai da muka tura mata manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma sai da muka tura mata masu gargaɗi. Allah bai gaya mana sunan annabawan ba, sai ya zaɓo wanda ya so ya faɗa mana a Ƙur'ani. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allahu Musa taklima. To me ya faru da waɗancan al'umomin da aka tura musu waɗannan manzanni da suka gabaci Annabi sallallahu, suka gabace mu? Allah ce fa zayyana lahumu shaitanu a'malahum, sai shaiɗan ya ƙawata musu kafurcin da suke yi da shirkan da suke yi da zagon ƙasa da fito na fito da annabawa da bauta ma gumaka da duk wata ɓarna da suke yi. Sai shaiɗan ya ƙawata musu cewa ita ce daidai, su ne akan daidai, waɗannan manzannin da suka zo da wannan saƙon daga Allah su ne akan kuskure, su ne akan kuskure. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghuti wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Haula'i ahda, an ba su wani kaso, an ba su wani yanki na littafi, su ne Yahudawa. Sun ji labarin manzon Allah nan, sun ji labarin musuluncin nan, sun san halal da haram, komai sun san shi. Amma duk da haka yu'minuna bil jibti wa taghut, suna imani da ɗagutu da addinin shirka da iblis da shaiɗan da koma da komai. Idan Laraba suka tambaye su, sai su ce ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Bin waɗannan, bin abin da muke kai na addinin nan na shirka na bauta gumaka shine ya fi shiriya sama da abin da Muhammadu ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To su ma waɗannan ɗin sai shaiɗan ya ƙawata musu. Yanzu a zamaninmu akwai wai waɗanda su kawai shaiɗan suke bauta, ‘yan cult, ‘yan shan jini, ya kaga shaiɗan ya ƙawata musu cewa shine daidai, Su ne akan daidai. Duk wani wanda baya kan abin da suke kai yana kan kuskure, wuta za shi. Wani kaga an ƙawata masa bin mutum wai zai sa shi aljanna gobe kiyama, ya ƙi bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani a ƙawata masa bin bokaye, duk wani abu nashi bokaye. Wani a sanya masa shan jini, kaga yana cin naman mutum, yana shan jinin mutum, yana abubuwa daban-daban, amma da sunan cewa wai wannan ɗin ne zai kai shi tudun na tsira a gobe kiyama. Sai kaga shaidan ya ƙawata wa mutane. Mu duba yadda ya ƙawata wa mutanen Annabi Lut liwaɗi da maza, ya munana musu, ya nuna musu auren mata da harka da mata bai yi ba, wannan hanyar ita ce daidai. Wani ya kaga kashe mutane shine shaidan zai zayyana masa shine akan tafarki madaidaici. Wani ya ka samu ya bulle ce ba Allah. Irin waɗansu 'yan matasanmu da aka fara samun su a Kano, wani Mubarak Bala ne ko Bala mu ba ko menene, waɗansu daga ɗan Katsina haka aka ɗan fara samun su, suma suna musun ma fa Allah yana nan, saboda an yi karatu. Nan nan fa university aka yi fa, amma wai kafin ma a je ma wani guwai har ilimin shi ya kai ilimi da denying cewa babu Allah kawai. Nan nan aka yi karatu da ‘yan handout, da ƙyar ake cin jarabawa. Dan ka tattaro iri waɗannan za ka ga CO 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 carry over baya ƙirguwa a wajensu. Amma nan nan har an zamanto ɗan sun riƙoƙu a ilimi, arrasikhuna, kafaffu ma malam a ilimi, har sun gano Allah ma baya nan. Tun ba a je NYSC, tun kafin a yi graduating, tun kafin a je masters, tun kafin a je PhD, ɗan nan nan aji biyu kawai 200 level, har mutum ya yi isasshen ilimi, cikakken ilimi da ya nuna masa ma kwata-kwata babu Allah, aljanna da wuta tatsuniya ce, tambayoyin kabari babu su. Haka za ka samu mutum ya tashi ya zamanto mulhidi ma malam, mulhidi yana musun Allah, subhanallah. To ya kaga shaidan ya zayyana wa mutum abin da yake. Ko a cikinmu yanzu ya ka samu wani duk wa'azinka akan riba yana kallon ka ne kawai, ya gama calculation, ya gama calculation. Riban nan ita ce shaidan ya ƙawata masa. Wani duk yanda yake samu na dukiya, in ma'aikacin gwamnati ne, sai ya ci hanci, sai ya ci rashawa. Ba wanda baya yi sai wanda Allah ya kare shi, ya tsare shi. Babu. In ma'aikaci ne na menene, in ka fara ɗan gini ko katanga, a zo a sa cross, da ka zo ka ɗan ba da wani abu, a zo a share fentin, a ce ci gaba, daidai ne kawai, a dama baka gan mu ba ne. Haka za ka gani ma malam. Hei, shaidan ya bai zayyana mutum, ya ƙawata wa mutum, kaga irin yan waɗannan yan canji canjin da ake karɓa, ai su za a yi hidima da su, albashi kuma ba a taɓa shi. Kaga ran da na bar aiki zan gina gida da waɗannan kuɗin, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kasuwanci ina ritaya, waɗannan kuma su ne zan riƙa tafiyar da harkokin cikin gida, abinci, uniform, kuɗin makarantar yara da wannan haram ɗin. Zayyana lahu, wato shaidan ya masa plan, ya tsara masa cewa lallai wannan ya iya tsari tsari economy. Haka za ka tarar da mutum. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To Allah ya ce to tunda shaidan ya ƙawata muku kumbi, ya ƙawata muku cewa bauta gumaka shine daidai, ya ƙawata muku wannan, ya ƙawata muku wannan, to Allah ya ce yau fa kun zo kiyama, an mutu an tashi, ga ku a filin kiyama. To yau in ji Allah, fahuwa waliyuhum, na barku da shaidan ɗin ya zamanto majibincin al'amuranku gaba ɗaya a nan duniya, ya jibinci al'amuranku, ya sama muku mafita. In dai shaidan zai jibinci al'amarinka a gobe kiyama, to ka san walahum azabun alim kawai, azaba mai raɗaɗi zai kaka. Dama Allah ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum Taba'an fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? Qalu law hadana Allahu lahadainakum sawa'un alaina ajza'na am sabarna ma lana min mahis. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru. Bayan an gama zartar da hukunci, shaytan ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Shaytan zai zo yayi final address ga yan wuta. Yawa, ba'da an qudiya al'amru, bayan an zartar da al'amari, yan wuta za su wuta, yan aljanna za su wuta, sai shaidan ya bullo. Na'am, yan aljanna za su aljanna, yan wuta za su wuta. Sai shaidan ya zo ya yi wa jama'arsa huɗu ba, mabiyansa, ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alkawarin gaskiya a duniya, gashi nan a Qur'ani, in kuka bi Allah kun rabauta, in kuka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi da sunnansa kun rabauta, in kuka bi koyarwan Alqur'ani kun rabauta, in kuka bi dokokin musulunci kun rabauta. Ni wa wa'adtukum, nazo na muku alkawari na ƙarya, fa akhlaftukum, gashi yau na saba muku, na saba alkawari. Yawa, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Yawa, kar wani ya kuka da ni, ni ma ba zai kuka da kowa ba, kar wani ya dame ni, in ji shaidan. Yawa, kawai haka za a iya ce kowa ya yi haƙuri, a haƙura kawai a shiga wutan tunda an zartar da ita. Ka ji fa, ka duba, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi inni kafartu bima ashraktumuni min qablu. Ni yau na barranta, na kafurce, ba ni ba ku game da haɗa ni da Allah da da kuke a duniya, ba ni ba ku a yau. Sai ya ce wa sawa'un alaina ajza'na am sabarna ma lana min mahis. Ko mu tsine wa juna ko kar mu tsine wa juna, ko mu zargi juna ko kar mu zargi juna, ko mu yi ta zagin juna, duk wannan ba za ta kai mu ba. Kawai wuta dai fa za a shige ta ba makawa. To haka za ka ji istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Wanda duk ka bi kabar Allah, wanda duk ka bi kabar manzon Allah sallallahu a nan duniya, kana abinda kaga dama, wai kana da wani a sama, banda ma shirme wani ya ce ina da wani ma a lahiran ma. Ta ranar tashin kiyama zai ɓace. Wasan zilliya kwabo-kwabo ake a lahira. In ya ganka ya koma can, in ka gan shi, in ya ga za ka zo wajen shi ya zille ya koma nan, ya zille ya koma can, ya fita kanka kawai. Can dai in aka ritsa ya ce to wane fa ku muke bi a duniya, ku yi alkawari nan ma in mun haɗu ku ne ko? To ga mu fa, ga mu. Ce a'a, ai maganan ba ta kai haka ba, ban biya ku 500 500 ba a Najeriya, ba ku zo na baku kaza ba, ku zo na baku kaza kaza ba, ai shi kenan. A nan ai babu wannan. To shine mabiya za su yi buri da ma ina Allah ya mai da su duniya su magance waɗannan da da suke bi yau suka kai su rana. Allah haka Allah zai nuna musu ayyukan cikin nadama, ba kuma yadda za a yi su fita wuta. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah maɗaukakin sarki ya kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Muhammad, duk wani abin da kafirai za su nema ka musu, ƙyale su, ba shi bane aka saukar maka. Su ce a'a sai ka mana kaza, sai wata ya sauko nan, a'a sai ka mai da dutsen Safa da Marwa sun zamanto gold, a'a sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. In ka isa da gaske ne sama ta rubto, in ka isa kai annabi da gaske ne, a'a azaba ya fito daga sama, a'a ka sa tsani ka hau sama ta buɗe ka sauko da Allah wal mala'ikatu ƙabila.
Mala'iku su ma su biyo, ka zo ka mana wa'azin a nan, ga ka, ga Allah, ga mala'iku, ga shi nan dai. Ko ya zamanto kana da gida na zinari, bai dace maka je kasuwa ɗan saƙon Allah. Allah ya ce duk waɗannan abubuwan ba su muka aiko ka baya Muhammad, ƙyale su kawai. Wa ma anzalna alaikal kitaba, mu ba mu saukar maka da littafin nan Alƙur'ani ba don ka mai da dutsen Safa ya zamanto, Safa da Marwa su zamanto gold. Ba shi ba ne manufan da ta sa muka saukar maka da Alƙur'ani ba. Ko kuma wai ka buɗe sama Allah ya sauko da mala'iku, ba shi ba ne muka aike ka da shi. Manufanmu na aiko ka da Alƙur'ani shine kawai litubayyina lahum, domin ka bayyana wa mutanen nan naka, al'umman nan taka, ka bayyana wa duniya gaba ɗaya abin da yake na halal da na haram, da abin da Allah yake so da abin da ba Allah baya so. Ka bayyana musu, Ƙur'ani ya zamanto mai hukunci a tsakaninsu, fi makhtalafu fihi alladhi ikhtalafu fihi, akan abin da suke saɓani akai. Ku musulmai kun ce Allah ɗaya ne, ku kiristoci kun ce Allah uku ne, ku musulmi kun ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, ba haife shi ba. Ku ko kun ce Isa ɗan Allah ne. Yan bidi'a kun ce kaza kaza kaza, annabi yin shi yana da kyau. Ku kun ce bidi'a ce, annabi bai zo da wannan ba, saɓani haka annabi ya zo da shi, sunna annabi ya zo da shi. Ya ce to ai irin wannan saɓani da suke faruwa a tsakanin mutane shi yasa muka saukar maka da Alƙur'ani, Ƙur'ani ya zamanto alƙalinsu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, amma fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kuka yi saɓani, ku mai da saɓaninku zuwa ga Allah, shine Alƙur'aninsa, ku maida shi zuwa ga annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi, shine sunnan manzon Allah. Duk wani saɓani da musulmai suke fama a kai, in ba Ƙur'ani aka ɗauko ba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a taɓa samun warware wannan matsalan ba. Ba za a taɓa samun warware wannan matsalan ba. Sai a samu a duba Ƙur'ani, kowace aya a ɗauko ta, a duba fassarar magabata yadda suka fassara ta. Sahabai sun fi mu sanin fassarar Alƙur'anin nan, domin su suka rubuta shi, annabi ya fassara musu, fassararsu za mu fara dubawa. Me aka ce, me aka ce, abinda ba su faɗa ba a bashi a haƙura. Sai mu ɗauko sunnan manzo Allah salsal ingantacciya, abinda manzo Allah bai faɗa ba a bashi, to wannan ne zai kawo haɗin kai. Amma in ba haka ba, to dole akwai masu son bin son zuciyansu kenan. Shine Allah cewa ma anzalna alaikal kitaba, mu Muhammad fa ba mu saukar maka da alqur'anin nan don wani abu ba, illa litubayyana lahum, sai dai ka bayyana wa mutanenka alladhi ikhtalafu fihi, abunda ke haddasa saɓani a tsakaninsu, su koma zuwa ga Qur'ani. Qur'anin nan duk wanda ya koma ga Qur'anin nan, to wahudan zai samu Qur'anin nan sai ya shiryar da shi, sai ya ajiye shi a saiti. Wa rahmatan, sai ya samu ƙur'anin nan ya zamanto rahama a gare shi, saukin al'amari, sauƙaƙa al'amari. Duk wanda ya bar alƙur'anin nan, to za ka ga yana cikin bala'in wahala ta rayuwa da cin kwakwa, domin za a ɗora maka waɗansu abubuwa, in dai bidi'a ce sai ka lalace, ka fita haicinka a musulunci. Babu tausayi, ita bidi'a ba ta tausaya wa mutum, wahalar da mutum take yi kawai. Mu duba abin da Allah ya ce can, aina shuraka'iyal ladina kuntum tushaquna fihim, ina abokanan tarayya ɗin nan da kuka wahala a kansu, kuka wahalar da kanku wajen bin su, amilatun nasibatun, amma tasla naran. An wahala, an bugar da jiki, an wahala, an bugar da jiki, an hana ido bacci, an hana abinci a ciki abinci, an wahalar da kuɗi, an wahalar da rayuwa. Sannan kuma tasla naran hamiya, a zo a shiga wuta ko mai tsananin ƙuna. An bar sunna, an bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an bari. Yanzu waɗannan salloli da za a haɗa ka ka yi su, Dubu kaza da ruku'i kaza da kaza. Sallan ku duba na musulunci na sunna, raka'a biyu za ka yi ka sallame kawai cikin sauƙi kawai. Raka'a biyu ka sallame, raka'a biyu ka sallame, raka'a biyu ka sallame. Komai na sunna mai sauƙi ne kawai, mai sauƙi ne. Amma wannan za a fidda kai daga hayicinka ne, kaga kana koɗewa, kana lalace. Me ya faru? Ka sake sunna, ka bi wani tsarin addini wanda ba musulunci ba. In kuma addini kake, to ka sake koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya bi Qur'ani zai samu Qur'ani zai zamanto masa mai hudan, shiriya, wa rahmatan, da rahama. Dama annabi ai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah rahama ne ga duniya. Rahmatan liqaumin yu'minun. Duk wanda suka yi imani da Qur'anin nan suke koma zuwa gare shi, to zaka ga suna cikin rahama da sauƙi da kuma shiriya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyin yanzu da za mu karanta har can gaba yana nusantar da mu ne mu yi tunani, mu natsu, mu yi amfani da hankalinmu, mu kalli irin waɗannan abubuwan da Allah ya yi. Anya ba sa nuna Allah ne kaɗai ya cancanta a bauta masa? Ba sa nuna mana ƙuduran Allah da ikon Allah da kamalan Allah da cikan Allah? Allah ce wallahu, shi Allah nan da Allah yake kiran mu zuwa gare shi mu bauta masa shi kaɗai, kar mu haɗa shi da kowa ɗin nan. Allah ce shi ne anzala minas sama'i, ni ne na saukar muku da ma'an, ruwa, minas sama'i, daga sama. Kun san amfanin ruwa, kun san yadda ake rayuwa da shi. Babu wani abu a doron ƙasa da yake rayuwa in babu ruwa, ko da zai ci gaba da rayuwa babu shi. Allah ce da na saukar da ruwan, fa'ahya bihil arda ba'da mautiha, sai na rayar da ƙasa bayan da ta mutu, ta ƙeƙashe, ta bushe. Garma ko fatanya in ka sa ma ba za ka iya ba, kamar yadda take yanzu lokacin rani ɗin nan. Kaga ƙasa ta bushe, ta daskare ma malam. Duk abin da ka sa wai za ka sare ta haka sai ka sha wahala. Amma inda damina ne fa, kana sa garma kana abin nan kawai kaga ka kwaso ta ka juya kawai. Ta yi laushi, ta kumburo, ƙasan ta ƙara girma, ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ƙasa tana rayuwa da damina. Ko ina he kaga kawai ta kumburo haka, izdadad wa rahubat, he kaga ta kumburo haka, tana so kai ka sare ta ka shuka wani abu. To kaga yanzu ƙasa a mace take, ba abin da za ka sara a cikinta a yanzu ya tsira sai da damina, in ba wai ka je lambu can wajen danshi-danshi haka ba. To inna fi zalika, wajen rayar da ƙasa da Allah yake yi bayan mutuwanta, to ya ishe ku la'ayatan liqaumin yasma'un, aya ce ga masu kunne mai ji, cewa Allah yana da iko ya rayar da gawa. Mutum in ya mutu, ya bushe, ya yankwane, ya ƙeƙashe, ya sandare kamar irin busasshen kifin nan, Ai haka ƙasan take a yanzu. To yanda Allah in ya zubo ruwa daga sama, ruwan ya shiga cikin ƙasan, ƙasan ta rayu, kaga komai kawai tana fidda shi. Kaga ciyawa sun fito, kaga wannan itace menene. To haka Allah Maɗaukakin sarki ke rayar da gawa bayan ta mutu, ta sandare, ta bushe, ta yankwane. Allah yana harbo ran a ciki. Ai in Allah ya karɓi ran mutum, sama yake yi, sama yake yi. Idza kharaja ruhu tabi'ahu al-basar. Manzo Allah sallallahu alaihi idan ran mutum ya fita, zaka ga ido yana kallon inda ake kai ran. Shi yasa duk wanda zai mutu zaka ga idon shi ya kafe sama, yana kallon inda ake kai ran. To rayukan idan suka je sama, ran da musamman ma na mumunai, rayukan kafirai kan fi sijil, bugo su ake ƙasa, domin wari ne da ɗoyi suke, ba sa hawa sama, kamar yadda hadisu Bara'u bin Azib ya faɗa cikin Sahih Bukhari. To za ka ga idan aka sauko da rayuka aka harbo su, kowane rai zai shigo ne, ka ga rayukan suna ta shiga ƙasa yadda ruwan sama mai ƙarfi yake shiga ƙasa. Sai ka ga kawai kowane rai in ya shiga huda ƙasa, sai ya je ya tarar da gangan jikinsa. Sai ka ga gangan jikinka ya tsira, ya tsira, ya tsira, ya rayu kawai. Sai ka ga mutum da kanshi ya tsaga ƙasa kawai ya fito. Shine ranar tashin kiyama, yanda shuka take tsaga ƙasa idan ƙasa ta jiƙa da ruwan sama, duk inda ka taɓa kawai tsira yake yi. To wannan yanda nake rayar da matacce, in ji Allah, yanda nake rayar da ƙasa bayan ta mutu ta ƙeƙashe in rayar da ita, haka nake rayar da matacce, babu wata wahala, in ji Allah subhanahu ta'ala. Wannan in mutum ya yi la'akari da wannan, zai gano ayar Allah ce, yes, ashe shi mai raya matacce ne. Allah ce ga wani kuma ni'ima da na yi, wani iko na, in akwai wanda zai irin shi ya zo. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Allah ce idan kuka yi la'akari da dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, awaki, tumaki, domin galiban da su mutane suka fi yin mu'amala, suka fi yin hulɗa da su. To Allah ya ce idan kuka kalle su, kuka yi la'akari da su, kuka zura masa ido, kuka ga abubuwa a jikinsu, to akwai ibratan, akwai wani wa'azi da abin la'akarin da zai sa ka gano ikon Allah a tare da su, wanda zai sosa zuciyanka ka yadda lallai Allah shi ya cancanta a bautawa. Ya ce ga abin la'akarin. Allah ya ce nusqikum, muna shayar da ku daga nono, mimma fi butuniha, wanda ke cikin dabbobin, muna shayar da ku nonon su, in ji Allah. Ana shan nonon raƙuma, ana shan na shanu, ana shan na tumaki, ana shan na awaki. Muna shayar da ku, in ji Allah. Kun san ta ina nonon yake fitowa? Ina mahauta suke? Akwai ran da kuka yanka saniya, kuka feɗe ta saniya ko tinkiya ko akuya, kuka feɗe ta, kuka ga inda nono yake, ga inda nono ke taruwa? Akwai wanda ya taɓa ganin wajen? Babu, babu. To amma Allah ce mu shayar da ku nono, fari son nonon yake fitowa. Kun san inda yake fitowa? Allah ce min baini farthin wa damin, tsakanin tuka da jini. Tuka wannan da dabbobi ke ci, tumbin nan wanda ake fitowa a zub da shi, da kuma jini, ta nan ne fa nonon yake fitowa. In shayar da ku nonon, he ka ji baya warin wannan tumbin, baya kalan jini, bai ɗauki jinin ba, baya warin jini, baya warin tumbin, sannan kuma gashi fari sol, baya ɗigon jinin baya fada cikin nono, ko dattin wannan tumbin baya fada cikin nono. Ku tatsa mu fito muku da shi, ku sha, in ji Allah, labanan, nono khalisan, tatacce ma malam, sa'igan, mai sauƙin kwankwada, sa'igan lisharibin, mai sauƙin kwankwada. In mutum ya kafa bakin shi akan nono ko madara, ya riƙa sha, ya riƙa sha, ya riƙa sha, ba abu ba ne da sai ka tauna ka wahala nan ɗinka ya gaji. A'a, kwankwada kawai za ka jan shi kawai kake yi ma malam. Sannan nono idan ya yi tsamin nan, shi ɗin ne yake tsami, shi ma ku sha. Allah ya ce ni ne nake shayar da ku da wannan.
Ga process, ga hanyar da yake bi. Amma ba za ka taɓa ganin nonon a hantsa ba. Da za a tsaga hantsan dabba ba za ka ga nonon ba. Amma ku duba inda yake bi, in ji Allah. Ina fata an gane ko? Allah ce banda wannan, wa min samaratin nakhili, ku ɗauko ƙwayan dabino, dabino wannan da muke gani, ‘ya'yan bishiyan dabino, wal a'nabi da inabi, tattakhiduna minhu sakaran, kuna amfani da shi wajen kayan maye. Wannan kafin a haramta shan giya kenan. Za su ɗebo dabino da yawa busasshen nan, sai su sanya shi a cikin ruwa a tulu, su bashi sai ya sane gaba ɗaya, sai a fidda 'ya'yan, sai kaga ruwan ya fito kamar yadda kaga ruwan zoɓo. Sai su tace, su tace wannan ruwan, sai su sanya shi a tulu su ɗaure, sai ya bugar ya fara kumfa ma malam. An buɗe ya ji wani pow haka kawai kumfa, su ce ya yi, ya kai level. Ina fata an gane ko? To suna ma na abin nan na inabi, shi ma giyan inabi, grape. Grape za ka gan shi, shi ma su matse inabin, su matse su, su matse su ruwan, sai su ɗaura shi a tulu, su yi silin ɗin bakin yanda iska ba ta shiga. Shi ma sai ya kai waɗansu kwanaki, ana buɗe shi ya harba puw, kaga kawai kumfa ya fito. To Allah ce kuna amfani da shi wajen shan kayan maye, ku mai da shi abun shan ku na maye. Sannan kuma rizkan, kuna sai da inabin, ku sai da dabinon, ko ku sai da giyan, duka kuna azurta, kuna samun arziki. Rizkan hasanan, arziki mai kyau, kafin a haramta kenan. Kamar yadda Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun, amma akwai wa manafi'u lin-nasi, ana samun amfani. Shine mutum in ya sha wai baya tunanin wani baƙin ciki. Shi yasa bature idan an ɓata mai rai ko kafiri ko menene, sai ya ɗauka ya kwankwada, ya kwankwada, ya kwankwada, sai kaga kawai mutuwa aka mai fa, sai kaga yana fashewa da dariya kawai shi kaɗai. Kaga an canja masa yanzu baƙin farin ciki kawai yanzu yake fama da shi. Wai ya manta duk da wani baƙin ciki da damuwa da menene, sai ka gan shi cikin abin nan kawai, cikin anashuwa. To kaga ya ce, Allah ya ce ai wannan a lokacin kuna gani abun amfani ne. Sannan ku sai da shi rizqan hasanan, ku samu arziki mai kyau a wannan lokacin. Ku yi dakon giyan a biya mai dakon giya, mai tace ta a biya shi, mai dafa ta a biya shi, manajanta a biya shi shi ma albashi, mai rubuta receipt a biya shi shi ma, mai gadinta a biya shi. Ai kun ga rizqan, da kuna samun arziki a jiki ai. Da ba mu tsiro da bishiyar dabino da ta inabin ba, ina za ku samu ku yi giya da shi? Ko kuma kafurai yanzu da babu masara, gero, dawa, ina abin da za ku yi burkutu da shi? Babu shi. Ko alkama babu shi. Kafin fa a haramta fa. Yawa, domin Allah ya ce fashtani buhu, yanzu an haramta kawai. Allah yana tuna musu da ni'iman da ya musu a wannan lokacin. Allah ce inna fi zalika la'ayatan, lalle a cikin wannan akwai aya liqaumin ya'qilun, ga mutane da suke da hankali. Ya kamata wannan ya zamanto musu aya ƙwarai da gaske. Ina fata an gane ko? Na'am. Lokaci yayi? A alatan abun nan. To ai tambaya ɗaya ce.
Wannan akwai gawa ne da aka kawo ake.
Oh, na'am, na'am, Allahu akbar. Eh, akwai jana'iza. Eh, bawan Allah nan muna da shi kullu a tafsiri na. Eh, shekaran jiya ma yana nan gaisa. Eh, Allah Ubangiji ya masa rasuwa, Allah ji kanshi ya gafarta masa, zuwan da yake yi wannan Allah ya karɓa masa ya sanya masa a mizani. Na manta ya rasu ne da suka ce za a kashe kafin la'asar, sai aka a lokacin la'asar sai aka ga muna jona tafsiri. To yanzu insha Allah za mu masa sallah a nan insha Allah. Ana iya shigo da shi cikin masallaci nan, nan filin kawai mu masa sallah. Yayi? Ina jin da wannan za mu rufe, in an masa ɗin an rufe kenan. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك المشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك حبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.